Kowane mutum ba. To amma inda matsalar take, wasu sufayen da molanka sai su ce ai annabi ba mutum ba ne. To cewa ba mutum ba ne, in ka san fa me kake faɗa, kafirci ne wannan kalmar. Domin ƙaryata duk ayoyin da suka ce qul inna ma ana basharun mislukum ce. Ƙaryata Allah ne, ka ce musu kai mutum ne kamar su. Ta fuskar halitta, ta fuskar mutuntaka, annabi yana jin yunwa, duk mutum yana jin yunwa, annabi yana rashin lafiya, duk mutum yana rashin lafiya, annabi yana bacci, tare da bambancin baccinsa da namu, amma dai yana bacci. Allah yana bacci ne? In ka ce annabi baya bacci, ka mai da shi wa Allah? Shine Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah shine gengedi baya kama shi, ballantana ya bacci. To duk wanda ka ce baya bacci, to ka mai da shi Allah, domin ka ɗau sifar Allah ka bashi. Annabawa suna haihuwa, Allah yana haihuwa ne? Annabawa suna da mata, Allah yana da mata ne? Annabawa suna cin abinci, Allah yana cin abinci ne? Wannan shine ma'anar ku mutane ne, ma'ana abubuwan da mutane suke yi kuna yi domin a bambance tsakaninku da Allah, amma fa ku kuna da daraja sama ta sauran mutane. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Da haka faqulu, ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, kuma manzon Allah. Sheikh Fauzan ya ce wa ma'anar Mustafa, abin da ake nufi da Mustafa da Sheikh da Imam Tahawi ya ce wa anna Muhammadan abduhul Mustafa, ya ce to wannan kalmar Mustafa din ai al-mukhtaru, abin zabi, min al-istifa'i, kalmar Mustafa din daga al-istifa'u ne, al-istifa'u huwa al-ikhtiyaru, shine zabi. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wadhkur ibadana Ibrahima, tuna ambato na bayin mu Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaquba, da annabi Yaquba. Sai Allah ya ce ulil aidi, ma'abuta ƙarfin jiki, wal absaru, da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ƙarfi guda biyu. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim a cikin At-Tafsirul Qayyim Ibn al-Qayyim ya ce duk ɗan adam sai yana da ƙarfi biyu yake tasiri. Ƙarfi na farko na jiki, alquwwal yadawiyya, an gane ko? Ƙarfi na biyu ƙarfin ƙwaƙwalwa, shi kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa shine ilimi, alquwwal ilmiyya. To annabawa Allah yana gaya mana kwalitin su, ma'abuta ƙarfin jiki ne, ma'ana ba ragwage ba ne, ba laɓo-laɓo ba ne. Shine Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya ƙari ɗaluta ma da bastatan, yalwa, fil ilmi, cikin ilmi, wal jismi, da kuma lafiyar jiki. To duk annabawa lafiyayyu ne ta fuskar jikin da shi kuma shi zai nuna yadda za a yi aikin. Ƙarfin jikinka kaɗai baya isa ka bauta wa Allah, sai ka haɗa da ƙarfin me? Ƙwaƙwalwa, shine ilimi. Kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa, ilimi kaɗai ba zai baka damar ka bauta wa Allah ba in babu lafiyar jiki. To da haka dole ɗan adam yana buƙatar ƙarfi biyu, shine Allah yake yi. Amma yau kai da kake rayuwa a garinku, sun fi ka suna a garin, an fi sanin su sama da kai, tare da kai ka zo a zamanin tauraron ɗan adam, a zamanin Facebook, a zamanin social media, a zamanin jarida, duk su ba su yi wannan zamanin ba. Zamanin abubuwan da suke tallata mutum a san shi, su ba su riski wannan zamanin ba, amma tare da haka Allah ya tallata su, an san su sama da kai. Me sirrin? Shine aiki na ƙwarai. Shi aiki na ƙwarai yana jawo suna, ko da social media ko ba social media. In dai kayi aikin ƙwarai, sai Allah ya tallata ka. To shine Allah ya ce mu muka yi musu wannan kyautar. Inna akhlasnahum, mu muka keɓance su, bi khalisatin, da keɓantacciyar daraja. Zikirar ɗari shine ambato na duniya kuma har a lahira. Sai Allah ya ce wa innahum, kuma ku sani su, indana, a wajen mu in an zo lahira, laminal mustafainal akhyar, suna cikin zababbu ababan zaɓi ko zaɓaɓɓu mafifitan bayi. To kaga a nan sai aka haɗa kalmar istifa da kalmar ikhtiyar, tare da ma'anarsu ɗaya ce, amma dan a ƙarfafi ɗayar da ɗayar, min babi taukidil ma'ana, an gane ko? Min babi taukid al ma'anawi kenan. To shine mala ya ce al mustafaina, abin da ake nufi da mustafaina jam'u Mustafa, jam'i ne na Mustafa, wa huwa al mukhtaru, shine dai mukhtaru, abin zabi. Daka ko kace Muhammadul Mustafa ko Muhammadul Mukhtar, duk laƙabi ne na Muhammad.
Kuma ba wai manzo Allah kaɗai ake gaya wannan suna ba, duk annabawa mustafaina ne kuma duk mukhtarina ne. Ma'ana Annabi Ibrahim ma in ka ce da shi Mustafa kayi daidai, in ka ce da shi Mukhtaru ma kayi daidai, Nuhu in ka ce da shi Mustafa kayi daidai, in ka ce da shi Mukhtar kayi daidai. Kar a ɗauka wannan laƙabin kaɗai na Annabi Muhammad ne, na duk annabawa ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Da haka Annabi Adamu ma Mustafa ne. Me kalmar Mustafa take nufi? Zaɓaɓɓe, wanda Allah ya zaɓa. To da haka Allah ya zaɓe su. To da haka ya ce asluhu, asalin kalmar Mustafa, Mustafa ne, Mustafa. Ma'ana a madadin ta'un ta'un ce, Mustafa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa yanzu. Kaga mu ba Mustafa ɗin muke cewa, mai muke cewa? Mustafa. To ko a larabcin ma asalinta Mustafa ne. Bitta'i badala ta'i. Yace thumma ubdilati ta'u da'an. To amma daga baya sai aka canja ta'un din aka maida ita da'un. A madadin Mustafa sai koma Mustafa. Su a larabci yanzu ba sa cewa Mustafa, sai dai sai Mustafa bi ta badala ta. Fasarat Mustafa. Me yasa suka yi haka? Liyashula nutqu biha, domin da ta'un da da'un a wajen pronunciation, furtawa, mafitar su ɗaya ce. To kuma ɗa'un ɗin ta fi sauƙin faɗa sama da me? Ta'un ɗin, musamman in an samu me? Sadun ta zo. Idan sadun ta zo gabanta aka samu ta'un, to wannan ta'un ɗin ta ne wa Larabawa nauyin faɗa. To a madadin ta sai suke canja ta'un ɗin da ta zo bayan sadun, sai su mai da ita ɗa'un. A madadin musta, musta sai ta zama musta, ta fi musu sauƙi. Fal Mustafa, shi dai Mustafa, huwa al-mukhtaru, shine zababbe, abin zabi. Daka da al-Mustafa da al-Mukhtaru duk ma'anarsu ɗaya ne. Li'anna Allah subhanahu, domin Allah mai girma da buwaya, ikhtara Muhammadan alaihi salatu wassalamu, ya zaɓa Annabi Muhammadu, amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, lirrisalati, dan manzanci, min baini qaumihi, a tsakankanin mutanansa. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah kuma shi yafi kowa sanin inda yake sanya manzancin sa. Fala yaktaru, Ubangiji baya zaba, illa man ya'lamu annahu yastahiqu al-ikhtiyara, sai ga wanda ya san ya cancanci zaɓin, wa annahu yaqumu bil muhimma, kuma in an sashi abin da aka sashin zai iya yi. In Allah ya san in ya saka abu ba za ka iya yi ba, asali ma baya saka. Da haka duk annabin da kaga Allah ya aiko shi a zamani, a wannan zamanin ba wanda Allah ya ga zai iya yin aikin sai shi. Duk annabin da kaga an aiko shi a garin su, to an san duk garin ba wanda zai iya wannan aikin sai shi. To sai Allah ya zabo shi ya turo. Li'anna hadhihi almuhimma, domin wannan aiki na manzanci, sa'abatun, yana da wahala, wa azimatun, kuma yana da girma. Fala yaktaru Allah, Allah baya zaba, illa man huwa lahu ahlun, sai wanda ya san ya dace. Qala subhana, Allah mai girma da buwaya ya ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi yafi kowa sanin inda yake sanya manzancin sa. Suratul An'am aya ta 124. Wal mujtaba, ita ma kalmar mujtaba bi ma'anar Mustafa, duk ma'anar ɗaya ce. Da haka ko ka ce Mustafa, ko ka ce mujtaba, ko ka ce al-mukhtar, duk abu ɗaya ka faɗa. Shi yasa zaka ga Bahaushe yakan bambanta, ya ce Mustafa suna ne daban ko laƙabi ne daban, mujtaba ma daban, mukhtar ma daban. To amma fa duk ma'anar me? Ɗaya ce. Kamar Allahu akbar ne da Allahu ajallu da Allahu a'zamu. Ajallu, a'zamu, akbaru, duk ma'anar ɗaya ce, lafazin ne ya bambanta. To amma duk da haka shari'a da yake ba gaban kai ba ne, a wajen kiran sallah ko kabbara harama ba za ka ce Allahu ajal. Da za ka ce Allahu ajal, a ma'anar daidai ne da wanda ya ce me? Allahu akbar. Amma a sallah Allahu ajal ba ta yi ba, ba ita aka ce ba. Dan a nuna maka addinin musulunci bi ne, ba kirkira ba ne. Wani ba zai zo ya ce to me laifi na dan na ce Allahu ajal, a je a duba kamus, duk ba ma'anar ɗaya bace. Kai ka jiyo, kai ta ragewa. Allah akbar ɗin ya zaba, kuma shi za a gaya masa. Wan nabiyyu, shi annabi, man auha ilaihi Allah bi shar'in, shine wanda Allah ya yi masa wahayi na shari'a. To a nan shine da yawan sufaye ba sa ganewa. Wahayi ya kasu kaso uku zuwa huɗu. Wahayi ya kasu kaso uku zuwa huɗu. Akwai wahayi na ilhama. Allah bai turo maka kowa ba, Amma kawai zai kimsa maka abu a zuciyarka kuma ya tilasta ma sai kayi. Wannan shi ake kira wahayi na ilhama. Kowa ane masa, da annabi da wanda ba annabi ba. Kuma shi wannan wahayin ba hanya ce ta ɗaukar shari'a ba in ga wanda ba annabi ba ne. An gane ko? Yanzu kana zaune kawai sai ka ji so kake kawai ka tashi daga wannan wajen ka tafi wani waje. Waye kimsa ma abin akai? Allah. Waye sa ka kafe kawai ka ji ka tashi? Allah ne. Wani lokaci sai ka ji kawai kamar an ce zo waje kaza, kana zuwa sai ka ga wani abu ne yake faruwa. Allah ne ya kimsa ma zo ka gani wani abu yana faruwa. To irin wannan wahayi Allah yakan yi wa mutane, yakan yi wa wanda ba mutane ba ma. Irinsa ne aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa na dabarun yadda za ta tseratar da ɗanta. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi. Me wahayin ya kunsa shine an ardi'ihi, ki fara shayar da ɗanki farkon haihuwarsa da kika yi. Amma fa idza khifti alaihi, daga kin fara jin tsoron za a zo a kama ki a ƙwace miki shi, to fa alqihi fil yammi, je kiki jefa shi a teku. Anan Allah bai faɗi yadda za ta jefa shi a tekun ba a cikin Suratul Qasas, amma idan ka koma Suratul Taha an faɗi yadda za a yi. Iz auhayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fit tabuti, sannan faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili akhudhu aduwwun li wa aduwwun la. To kaga wannan wahayi ne. Wannan wahayin ya mai da mahaifiyar Annabi Musa annabiya? Ba annabiya bace. Ba wanda ya taba cewa mahaifiyar Annabi Musa annabiya ce. Tare da Allah ya ce yayi mata wahayi, ashe ai maka wahayi ba shi yake mai da kai annabi ba, sai an bincika wani irin wahayin. Wahayi na ilhama baya mai da mutum annabi. To sannan akwai wahayin da za a turo mala'ikan kiri da muzu, shi irin wancan wahayin na ilhama ba mutum kaɗai ake yi wa ba, kamar yadda na faɗa, har dabba. Allah ya ce yayi wa kudan zuma, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Allah ya ce mun yi wa kudan zuma wahayi an ittakhidhi min al-jibali buyutan, abin da wahayin ya kunsa muka kimsa mata cewa ki rinka neman kusurwa ta duwatsu, wa min ash-shajari da bishiyoyi, wa mimma yarishuna da lungunan gidajen mutane, ki rinka yin gida a nan. Shi yasa zaka ga kudan zuma gidansa baya wuce waɗannan wajajen, ko dai ka gan shi a jikin bishiya, ko ka ga a jikin dutse, ko a wata kusurwa ta gida. Waye kimsa wa kudan zuma wannan dabarar? Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar wahayin ilhama. Bai za ta ci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Shi yasa daga cikin ta wani abun sha yake fitowa mai mabambantan launi, shine ruwan zuma. Wani ka gan shi fari a ce farar saƙa, wani ka gan shi ja a ce jar saƙa, wani waraka. Wata cutar ta ciki ce in ka sha zuma sai ya kashe, wata cutar ta waje ce in ka shafa sai ta kashe, wata cutar gyambo ne sai ta kashe. Fihi shifa'un linnas. To wannan wahayin da Allah ya yi wa kudan zuma, akwai wanda ya taɓa cewa kudan zuma annabi ce? Ashe kenan ba wahayi ne kaɗai yake mai da mutum mai annabi ba. To haka nan sai Allah subhanahu wataala yayi wahayi ba na ilhama ba, na ya aiko mala'ika ya zo ya yi magana da kai. Shi ma wannan wahayin baya mai da mutum mai annabi. Akwai waɗanda Allah ya turo mala'iku suka yi musu magana kuma ba su zama annabawa ba. Misali na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, mala'ika Jibril ya zo yi magana da ita. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Nana Maryam mala'ika Jibril ya zo yi mata magana, amma duk da haka Maryam ba a ce da ita annabiya, wahayi aka zo aka yi mata. Saboda me? Saboda duk wahayin da aka yi waɗannan ba wahayin shari'a ba ne. To a nan ne rigimar take tsakaninmu da masu salatul fati.
Ka ɗauki haske kuma wahayin na shari'a, domin wahayin yi ko bari da su.